Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umman duniya mai albarka, barkamu da wannan wata na Ramadana. Allah ya ba mu albarkacin da yake cikinta, kuma afuwan da Allah yake, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda za a yi wa afuwa. Allah kuma ya sa muna cikin yantattun bayi wannan goma na ƙarshe da muka shigo. Allah ya sa inda muka fara lafiya mu gama lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadun da za mu gabatar gaba ɗaya a ciki saboda arzikin manzon Allah. Kamar yadda kuka sani, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan burjai da kuma sana'o'i da kuma matan da ya kamata ku aura da kuma garuruwan da ya kamata ku je neman kuɗi. Don Allah ya so ya yarda, a daidai wannan rana za mu kawo muku bayani ne akan burjin macen Himlu fuska ta biyu. A karatun bidiyon mu na baya, ko in ce a karatunmu na baya, mun yi bayani ne akan burjin macen Himlu fuska ta ɗaya. To insha Allahu rabbi yau za mu shiga fuska ta biyu insha Allah. Macen Himlu fuska ta biyu ita ce wacce aka haifa a kwanaki 10 na tsakiyar burjin Himlu. Wacce tauraron Shamsu ya dube ta, takan zamo wato ainihin mace mai hasken launi. Fara kenan, mai hasken launi. Sa'annan kuma wato ainihin mace ce mai launin fatsi ko kuma ta kasance zabiya. Takan zamo madaidaiciya, ita ba gajeruwa ba, ita kuma ba doguwa can ba, tsaka-tsakiya kenan. Sa'annan mai wannan burji, macen Himlu kenan, takan zamo mai faɗin allon kafaɗu. Sannan kuma tana da ɗan faɗin fuska haka, kuma tana da tabo a saman cibiyarta ko kuma a ƙasan cibiyarta. Ko kuma ka samu tabo a hannunta na hagu, duka dai ba inda baya iya kasancewa, amma ba duka ne suke da irin wannan tabon ba, amma dai mafi yawansu. Sa'annan mace ce mai ra'ayi, duk abin da aka neme ta shawara tana da ra'ayin kanta wanda take ba da shawara a kansa. Kuma ko me za a yi tana da ra'ayi, yanzu za ka ga ta yanke hukunci ta ce ita a ra'ayinta ga abin da take gani ya kamata a yi. Kuma sannan mace ce mai son nuna isa ga abokan zamanta waɗanda take mu'amala da su, za ka ga tana son nuna musu isa da kuma nuna harkan girma. Kuma za ka ga duk abin da take so, in dai ta dage akan abin da take so, to za ka ga shi za a yi. Sa'annan kuma ita mace ce wacce za ka ga komai za ta yi in dai ta sa a gaba, insha Allahu rabbi, ko ta ba da shawara a kai, to za ka ga an samu nasara sosai insha Allah. Duk abin da ta sa a gaba ko kuma za a yi wani abu aka nemi shawaranta, to in Allah ya so ya yarda an bi shawarar nata, za a ga nasara akan abin da aka sa a gaba da izinin Allah. Sannan mace ce abar so sosai a gun sauran mata 'yan uwanta. Za ka ga mata suna son ta. Idan kuma ta yi fushi, to ba ta iya controlling ɗin kanta ba, komai ma za ta iya faɗa. Macen Himlu kenan, in ta yi fushi komai za ta iya faɗa. Sa'annan kuma idan ka nemi macen Himlu ta baka shawara, in dai har ka nemi ta baka shawara, to insha Allahu rabbi in ta baka shawara ba za ka iya tsallake shawaranta ba. Ba za ka iya tsallake shawaranta ba. In dai ta baka ra'ayinta akan abu, to zai wahala mutum ya iya tsallakewa. Sa'annan kuma duk wanda yake son ya juya ta, duk wanda yake son ya juya ta ta yi masa yadda yake so, ya zama sai abin da ya ce, to wannan ya dinga lallaɓa ta. Duk wanda yake lallaɓa ta ya iya zama da ita, to insha Allahu rabbi zai juya ta yadda ya kamata. Saɓanin haka kuwa, Allah ya kiyaye, za a dinga yawan samun matsala da ita, saboda mace ce mai son nuna isa da sauransu. Sannan mace ce mai jiji da kai, tana da riƙe girmanta insha Allahu rabbi. Sa'annan tana da arziki sosai. Macen Himlu mace ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata ƙashin arziki, musamman fuska ta biyun nan, wanda insha Allahu rabbi duk wanda ya aure ta, duk wanda ya aure ta, to insha Allahu rabbi komai talaucinsa kuma za ka ga ya samu sauƙi insha Allahu a rayuwa. Lallai za ka ga ya samu sauƙi in dai har aka yi auren. Sa'annan kuma zai dinga samun girmamawa sosai, wato ainihin a gun maza. Ita ma kuma matan musamman wannan ɗin nasa ne zai girmamawan da ake wa matar shi ne zai shafe ta. Saboda za ka ga musamman maza suna girmama ta, suna ɗaukan ta da muhimmanci, kuma suna ganin ta da mutunci. To alhamdulillahi, wannan bayani kenan akan burjin macen Himlu fuska ta biyu, sai kuma ta uku insha Allah.
Masu buƙatar bincike akan rayuwa ko sanin burujinsu ko sanin sana'o'in da ya kamata su yi ko sanin matayen da ya kamata su aura don samun ci gaba a rayuwa da kuma samun zaman lafiya da kuma samun abin da ake so, za a iya tuntuɓan Usama na Annabi, ko bincike akan rashin lafiya ko masu fama da rashin lafiyar da aka gaza gane kanta. To insha Allahu Rabbi duka muna ba da taimako a kai. Eh, insha Allahu. Sannan masu buƙatar sanin garuruwan da ya kamata su je neman kuɗi, su ma za su iya tuntuɓar mu, saboda wani za ka ga da yawa ya je wani garin sai ga Allah ya azurta shi. Wani kuma za ka ga a garinsu Allah zai azurta shi. To kowa da inda Allah ya ajiye masa arzikinsa. In dai ba mutum ya bibiya ne ya sani ba, to sai ga ana ta wahala. Saboda me? Mutum ya je inda ba nan ne garin arzikinsa ba. To insha Allahu Rabbi shi ma muna fitar da wannan. Masu buƙatar zoben burujinsu, wannan zobe mai tarin baiwa da kuma tarin albarka, akwai mai aiki ɗaya, shine mai dafa'i da jalabi, wanda ya shafi wato ainihin dafa, abin da ake cewa dafa'i shine garkuwa. Duk wani sharri da za a yi maka ko asiri ko wani abu, to ba zai tasiri a kanka ba, ba zai same ka ba. Abin da ake cewa jalabi shine zai buɗe ma harkokinka, kuma za ka yi kwarjini sosai a idon jama'a. Za a dinga ganin ka da mutunci, za a dinga yawan ganin ka da girma. Sannan wannan zobe mai aiki ɗaya kenan. Akwai mai aiki biyu na tauraron ɗan adam wanda ya shafi promotion da kuma samun ci gaba a rayuwa. Duk sabgar da mutum yake za ga yana samun ci gaba, yana samun ɗaukaka, an san shi a ko ina yake. Duka insha Allahu Rabbi. Sannan wanda zai dinga samun ƙarin matsayi ko aikin kamfani yake ko siyasa ko wani abu, zai dinga samun tarin jama'a da sauransu. Sannan akwai mai aiki uku, shi kuma na Ismullahi Azam ne, aiki 100 ba ɗaya yake yi. To wannan yana yi wa mutum hanyar samun manyan kuɗaɗe insha Allahu Rabbi da izinin Allah. Samun manyan kuɗaɗe wanda baka yi tsammani ba sai ya kira ka yi maka alkhairi. Da dai sauransu, aiki 100 ba ɗaya yake yi, kuma yana maganin rariyan hannu, sannan yana maganin shafan iska, kuma yana maganin tsautsayin hanya insha Allahu. Yana kuma buɗe wa mutum harkansa fiye da yadda ake tunani. Wannan zobe za ka dinga ganin sa a hannun manya-manyan sha'irai, manyan malamai, manya-manyan dai mutane masu daraja ko kuma sarakuna. Saboda sirri ne wanda yake ɓoye, ba kowa Allah ya haska masa ba. To masu buƙatan wannan zobe ko kuma binciken kamar yadda muka faɗa, za su iya kiran mu ta wannan lamba kamar haka: 090 21 86 93 10. Masu buƙatar wato ainihin lamban WhatsApp, dama mun ce za mu canza lamban WhatsApp saboda sakamakon wancan ɗin dai Allah bai ya gyara ba. Lamban mu na WhatsApp a yanzu shine 090 599 599 sai 45 45 kenan, sai kuma 171. Insha Allahu Rabbi wannan shine lamban mu na WhatsApp. Yanzu zan maimaita: 090 599 45 17 sai 1. To insha Allahu Rabbi wannan shine lambar mu na WhatsApp. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya. In ka zo Najeriya ka ce a kawo ka birnin Kano, insha Allahu Rabbi a kawo ka. Ka ce a kawo ka da local government daidai gidan Malam Sani mai ishiriniya. To in Allah ya so ya yarda a kawo ka Dala, ka tambayi Ɗan Dishi. In ka zo Ɗan Dishi, nan ne za ka sami gidan Malam Sani mai ishiriniya. To idan ka zo insha Allahu Rabbi sai a kira mu a waya. Amma in za a zo kar a zo sai an sanar saboda yanayin uzurori. To kamar yadda kuka sani dai kuna tare da almajirinku Usama na Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma fuska ta biyu insha, sai kuma fuska ta uku insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.